الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 6 ga watan 11 shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440 daidai. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. To, ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Baqara kamar yadda malam, mun gama Baqara ko? Muna nan Suratul Ali Imran kamar yadda malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Kafin mu ci gaba da karatu, akwai Alhaji Abubakar ya samu karuwa, ya samu ɗa mai suna Shuraimu. Mun mamanta ba masu addu'a ba. Wato limamin Makka kenan ko? To Allah Ubangiji ya masa albarka. Allah ya sa ya yi karatu wanda zai amfane shi a nan duniya da lahira. Allah ya raya shi, ya kare shi sharrin rayuwa ta duniya da ta lahira. Uwar Allah ya ƙara masa lafiya, sai kuma baban Allah ya ƙara masa buɗi, Allah ya sa a gama lafiya. Akwai kuma Malam Musa wanda ga nan shi ma ya samu karuwa da ɗa mai suna Yusuf. Allah Ubangiji ya masa albarka, shi ma Allah ya ba shi karatu wanda zai amfane shi a nan duniya da lahira. Allah ya kare shi sharrin rayuwar duniya da na lahira. Uwar Allah ya ba ta lafiya, shi ko baban Allah ya buɗa masa, ya ƙara masa buɗi yadda za a riƙe su. Allah ya sa mu gama lafiya. To, ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, Ƙur'ani ya lissafa mana abubuwa da dama, har yake zalika mata'ul hayatid duniya, wato wannan amfani ne da rayuwar duniya. Sai Allah ya ƙara ya ce kul, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya musu, a unabbi'ukum, in ba ku labari, bi khairin min zalikum, kai dai ka ba su labari da abun da ya fi wancan abun da aka gaya muku alheri. Menene abun da ya fi wannan abun? Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harthi. To menene aka ce Annabi ya gaya mana abun da ya fi shi alheri? Yace a unabbi'ukum, ba ku labari, bi khairin min zalikum, da abun da ya fi wancan abun da aka lissafa muku. Yace lil ladina taqaw inda rabbihim ko jannatu. Duk wanda suka kare dokokin Allah a nan duniya, in an tare kiyama, jannatu, suna da gidajen aljanna. A lokacin wannan abun da aka lissafa yana ina? An bar shi a duniya. Shikenan, dama ko ka bar shi ko ya barka. Eh, sarkin yaƙi in karatu kawai da shi. Jama'a musulmi, an baro shi a duniya, amma duk wanda suka kare dokokin Allah, jannatu, sarki ya iso, suna da gidajen aljanna ta jari min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin ta. Ƙoramu Allah ya gaya mana ko sai da a lissafa a sake lissafi. Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Kaji ƙoramu guda huɗu, jama'a musulmi, da na ruwa ba ma na kwalban bayan da ake sai an sa chemical ba, wancan ruwan na kun fayakunu.
Kuma dukkan su khitamuhu miskun, kowanne ka buɗe kanshi za ka yi da ba da ruwa kuma da ba bai abin nan. Sannan ga nono bai jikita, in madara in kindirmo sai abin da kake. Sannan ga kogin giya yana gudana, ba giya irin ta duniya ba. Muna faɗa muku duk wanda ya mutu yana shan ta duniya, in an je lahira giyar lahira haramun ne gare shi. Kaga mai son ta sai ya tuba in yana son ta lahira. Yau ga kogin zuma. To irin wannan gidajen aljanna masu wannan yanayi, Allah ce annabi ga gaya musu ya fi wannan abin da aka lissafa musu. Yan uwa musulmi, kare duniya fiya kuma za su dawo a haka, ba mutuwa, ba tsufa, babu huta, babu ɓacin rai. Bayan nan Allah ya ce wa azwaju, suna da mata, sun yi aure a duniya suka mutu, ko ba su mutu, ba su yi aure ba, gwagware suka mutu, a'a suna da mata. Allah ya ce wa azwaju, suna da mata an tanada musu a can. Kuma matan mutahharatu, tsarkaka wanda Allah ya tsarkake su, kaga dai ba ta haila, balle mai gida ya zo ta ce ba da lafiya, a haka ne ko ba haka ba, ba ta haila. Su ma na duniya da sun samu aljanna sun daina haila. Mutahharatu, sannan ko ba rashin lafiya, ba mura, ba duk rashin lafiyar da yake damun mu nan babu shi. Haka ga aiki ya samu, amma na yau lafiya gobe ba lafiya, a babu a lafiya. Mutahharatu, mata irin wannan Allah ya tanada. Allah ya ce wa azwajun mutahharatu. Sannan ba zagin miji, ba cin kwalan miji. Yau abin da zai haɗa kun ma wajen cefanen nan ne to ba shi ba a yi a can. Sai ƙwarai da gaskiya kafin wani akan yake haka ba za ku fita ko ina ba, wallahi sai ka cika. Sai wani ja'ira ta kai hannu ta ce kwalan mijinta. Ta Allah wani da ke ke san wanda kike cewa kwala kuwa? Sai ga ba da kuma aure addini ba ne. Ci kwalan miji kan ne kuma aure addini ba ne wallahi. Ba a yin haka. Kuma maza an ɗora musu kyautata musu banda cin zalin su. Duk bayanin aure ya gudana. Kowa ya san wannan ba mai cutar ɗan uwansa, shi ne zaman aure na addinin musulunci. Bayan wannan abubuwa kaf, Allah ce wa ridwanun min Allah, ga kuma yarda daga Allah. Mutum ya baka gida, sai da ka shiga ka zauna, kuna ji? Yace ka zauna har lokacin da Allah ya baka naka. Bayan kwana biyu sai ya dawo ce, a wani matsayi ya baka gidan nan? Yace ka ce sai na samu dawa, ka zauna har iya rai da mutuwa. In Allah ya baka sai ka koma naka, Allah ya hore. In baka samu ka zauna iya rai da mutuwa. Wanne ya fi daɗi? Wannan na biyu. Faka Allah ya ɗan aljanna ba ku fita har abada, ku je ku zauna zaman da bai da lokaci. Dan uwa musulmi, wa ridwanu min Allah wallahu basirun. To Allah fa ko mai gani ne ga abin da bayi suke aikatawa. Wanda duk Allah zai bashi wannan abu, Allah ya san shi. Wanda bai neman wannan abu a nan duniya ko Allah ya san shi, ɗan uwa musulmi. Wallahu basirun bil ibadi. Sai ya ce mana
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Ba bayanin Allah ba, yana mana bayanin allazina taqaw, waɗannan da suka ji tsoron Ubangiji suka kare kansu daga azaban Allah tun a nan duniya. Allazina su ne ya ƙulu da suke cewa rabbana ya Ubangijinmu innana amanna, ko lalle mu kan mun yi imani, mun yadda da aikanka, mun yadda da manzon Allah, mun yadda da kai, imani ya cika, amanna. Saboda haka ya Allah, sai suka kawo fa, sai kamar su ce saboda imanin nan da muka yi ya Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, gafarta mana zunubanmu da muka yi, mun tuba, wa qina azaban nari, ko kuma ka kare mu daga azaban wuta ta lahira. Jama'a kun ji wa'annan mutane abin da suke faɗa. Ni Allah ya ce?
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga siffarsa kuma as-sabirina su ne masu haƙuri kan duk abin da yake samun su na musifa ne, Na jarrabawa ne, na tsangwaman mutane. Kafin ka riƙe addini sai an tsangwame ka. Yadda aka tsangwami Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai da aka riba shi garin Makka, aka kore shi a wajen hijirar, sai da ya ɓuya a kogo aka ce a kashe shi. In ka riƙe addini ka ba sai an tsangwame ka. To suka yi haƙuri akan irin wannan asabirina wani wasadiqina, ko masu gaskiya ne. Duk inda ka same su aka ko fada ake da su, in an zo a yi bincike sai ake su ne da gaskiya. Ka bi ɗabi'ar su. Ko kasuwanci suka yi, ba za ka samu sun rashin gaskiya ba. Mu'amala suka yi, ba za ka samu sun yi kai su dai sai a cuce su a ranar duniya. Sai dai a musu mai rashin gaskiya, amma su ba sa yin rashin gaskiya. Kan Allah ka bi ɗabi'ar su. Yasa a gurin gurin ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu, ya ku wanda suka yi imani, tun da kun yi imani ku kasance ma as-sadiqina, tare da masu gaskiya. Duk inda aka same ku gaskiya ne. Don as-sabirina was-sadiqina wal qanitina, kuma suna kaskantar da kai farko zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Suna kaskantar da kai da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Suna kaskantar da kai cikin mutanen da suke rayuwa a kansu. Ka wani ma sai ka ji ana zancensa, ana ce ma a wani ai ko hannun kasa ba zai ba zai tsira ba. Eh? Ai ba faɗa? A wani ai ko zagin sa kai bai rama ba. Wannan mutumin ya cika mutumin kirki a cikin bai jama'a. Yan uwa musulmi, ƙaniti ne ke. Wal qanitina wal munfiqina, ga su kuma suna ciyar da marasa shi. Shi ɗabi'arsa duk inda za a ɗaga kalmar Allah, to za ka samu ya sa shi a wuri. Jama'a kun ji ɗabi'arsa. Duk inda ya san kalmar Allah za ta ɗaukaka ko zai taimaka wa marasa shi, to in ka je za ka samu akwai hannunsa shiya ya sa jarinsa a wuri, jarin da sai ya je kiyama zai karɓa, jarin da sai in ya je kiyama zai masa amfani. Eh? Ka bi ɗabi'arsu. Wal munfiqina. Ɗabi'arsu na gaba, wal mustaghfirina, su ne suke zama su yi salloli, su yi ta istighfari, Allah mun tuba ba za mu sake ba. A wani lokaci aka ce bil ashari, lokacin suhur. Dare ya baro, safiya ba ta yi ba. Jama'a, bil ashari kenan. Kowane musulmi da azumi ya san lokacin da ake suhur. Gari bai waye ba. Haka ne ko ba haka ba? Daga ƙarfe 3 zuwa 4 nan, to sai sun samu ɗan lokacin da za su tashi su yi sallah, su zauna musamman suna magana da Allah baki da baki. A lokacin ba a ce Allah in yi kaza, Allah ka min kaza. Kana tare da shi lokacin, Allah ka min kaza, Allah ka min kaza, na tuba ka gafarta min ba zan sake ba. Malam ka min kai Allah magana mu gayi a wajen, ba gayi ba ne, yana nan. Idan ka raka ibadi anni, ka ce su addu'a ko ina wuri. Ina nan a wurin ka ga musu Annabi Muhammad. Lokacin mu ka da za ka mai ni, Allah ka min kaza, ka gafarta mini, ka min kaza, ka min kaza. Yana jin ka. Magana sai ba zai yi ka ji ba, amma yana wurin in ji Allah. Jama'a ka bi ɗabi'ansu. Wal mustaghfirina bil ashar. Sai ce shahida Allah.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
To Allah fa zai faɗi matsayin ga kowa ya ce. Allah da kansa subhanahu wa ta'ala ce shahida Allah. Allah ya shaida. Wanda duk ya ce ba kalmar shahada Alqur'ani bai san Qur'ani. Qur'ani Allah shi ya fara yi ma kalmar shahada tukunna. Jama'a kun ji ta, duk ya koya annabi, annabi zai faɗa wa mutane. Yake shahida Allah. Allah ya shaida. To kana bacci ko kuma tun bai halice mu ba. Tun bai halice Annabi Adamu ba. Yake shahida Allah, Allah ya shaida annahu damir sha'an. Yanda sha'ani yake la ilaha illa huwa. Sama da ƙasa, gabar da yamma, babu abin bauta mai ba da doka a yi ko a bari a shiga aljanna illa huwa, sai shi kai. Wannan shi ne kalmar shahada. In ba kalmar shahada alqur'ani addinin gaba da ya rushe. To idan shi ya zai na faɗa da Uzza da Manata, haka ne ko ba haka ba?
Shi yanzu kalmar shahada nan ita zo ta ce mana mu bar bauta wa gumaka, mu bauta wa kowa sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yake shahida Allah annahu la ilaha illa huwa, yake wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida haka. Eh, ƙwarai da gaske ne, bai shahidar mala'ikatu, a sai ya sa wani wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida haka. Yace ni wa ulul ilmi, ma'abuta ilmi su ma na tsoron Allah, masu bin Allah sau da kafa, su ma sun shaida haka. Eh, qa'iman bil qist, sun shaida a wannan doka da Allah ya bayar, Allah yana tsaye da adalci.
Gaskiya.
Dukan sun shaida Allah yana qa'iman bil qist, yana tsaye da adalci, Allah ba ya rashin adalci. Qa'iman bil qist. Yace la ilaha illa huwa, ko la ilaha illa huwa shine ba mu mai ba da doka a yi ko a bari a samu aljanna illa huwa, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Yace ne al-aziz shine mabuwayi, amma ga duk wanda ya kasa ya ce ba zai yi ba, to a gaya masa Allah al-aziz. Ma'ana al-aziz shi ne ya tashi kamawa abu ne mai sauƙi a wajensa. Ya kware da gaskiya, yau ka taɓa jin wanda ya kura aka same shi yana haki, ya ce Allah ya koro da shi ne, yau ya yake kuma da zai kuyan shi ma'anar azizu ba inda ake kuya masa in tashi kamawa ba saura ta ko saura ka kai ya kama ko ne kai na Allah ba a masa wannan. Duk inda sai zai kama ka kama mu da kaka ya ce in nan gada ma a inda kake za ka tsaya, ko ba ga ne inna sha'anu inna sha'anaka fi ko bihim al-ard, daga nan sai cike kasa da kai. Kuma in ya ga dama ya kama ka a wurin falatin wa tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'una. Wani kuma ya ce mudiyan ko ba zai iya wucewa gaba ba, ba zai iya dawowa ba, balle ya bai iyalansa wasiya. Allah ta kuma ne ko ma ga da aure. Don haka Allah al-aziz al-hakim, kuma goni ga tsara dokoki. Duk dokar da za a shiga aljanna Allah ne ya tsara, duk abin da za a taka a shiga wuta Allah ne ya hana shi. Ba su magana ta kare wannan matsayi sai dai Allah. Duk wata halitta da aka yi sai dai tafi kawai. Ya kware da gaske haka manzo Allah ba haka ka faɗa masa ba, a ce kaka ce kan wata fi ma yuha ilayka kawai, abun da kaga an maka wahayi da shi za ka bi ka fari. To duk mai son shiga aljanna haka ne. Sai ce ma
إن الدين عند الله الإسلام.
Yace
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Yace inna dina, lalle addini, ma'anarsa addini da za a shiga aljanna da shi, inda Allah a wurin Allah, al-islam, addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Kai musulmi, in ji Allah ba in ji ba, kai musulmi ne, addinin ka addinin musulunci tun farkon kafa duniya, tun zuwa manzon Annabi Adamu alaihi salam har zuwa manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko wani annabi musulunci yayi, babu wani annabi da yayi wata ƙungiya ko yayi wani addini ba addinin musulunci ba. Tun ma zamanin Annabi Nuhu da aka ce shi ne farkon manzo, to tun zamanin Annabi Adamu kowane annabi in ya zo ka bi ayoyin Qur'ani musulmi ne. Don haka ce inna dina, lalle addini, inda Allah a wurin Allah, al-islamu shine musulunci. Wa man yaqulu wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum bayyinatu ilmu baghyan bainahum. Su Yahudu da Nasara da suka zo suka fanɗare, aka samu Tabi'aya, aka samu Nasara, aka samu Majusa, aka samu Yahudu da Nasara da Tabi'a, suka yi ƙungiyoyi daban-daban, ba su sassaɓa ba sai da ilimi ya zo musu. Yahudu ba su haka ba sai da Taura ta zo. Nasara ba su haka ba sai da Injila ta zo musu. Ɗan uwa musulmi, sannan suka fanɗare, suka rarraba daban-daban daban-daban, suka kafa addinansu iri iri iri, suka bar addinin Annabi Ibrahim alaihi salam.
Domin Annabi Ibrahim musulmi ne, ko ba ga ne yake kana hanifan musliman, kuma shi ne ma ya saba da sunan musulmi. Shi yasa Allah ya babanmu muka ta abidun ko Ibrahim huwa sammakum muslimina. To duk wanda ya yi jara'a in ya kafa wani daban, to in ya Allah za a yi wa Allah bai kafa ba. Ko ma menene, kai musulmi ne, addinin ka addinin musulunci, ya kuwa musulmi. Kuma da saba wannan abubuwa ne bala'i ya fara musulmi a duniya gaba ɗaya. Yau ga shi bala'in nan ba to da za a fita ba. In ko da gaske, ku dubi Yaman, ku dubi Iraki, ku dubi Siriya, ku dubi Libya, ku dubi Najeriya. Duk makamin da ka gani, musulmi ne yake kashe musulmi. Su arna aikin su su kawo sufurin makamai kawai, su ba ɓangaren musulmi, su ba ɓangaren shi. Shi kenan duniya ta rikice. Yau ka dubi da Allah mutanen da ake kashewa, wanda abun da Allah ya riƙe a duniya kisa ne. Tunda shi ne tun da yake hukuncin kisansa, mutum ɗaya yake hukuncin kisa bai sake da ba shi Allah. Sai ƙwarai da gaske, duk wanda kaga an kashe ba da yardan Allah ba ne, mutumin ko kafiri ne in ba yaƙi kuke yi ba, Allah bai yarda ka kashe shi ba. Ko kafiri ka kashe, idan na amana ne sai ka biya diya ka yi kafara. Idan ba na amana ba ne, akwai yaƙi na kawo muku, amma an tsaye da yaƙi ba a yaƙi, ka kashe musu, to ko baka ba su diya ba, Allah ce wannan ran da ka cire sai ka masa kafara. Ni kafiri ne ko ka kashe, to ya ka gani abin da Allah ya fi a duniya kisan mutum. Allah wanda ya yanke hukuncin kisa, wanda ya kashe wani ya kashe shi kawai don mu ne laifin. Amma bayan shi ba wanda Allah ya ce ya sake kashewa. Duk hukuncin hukuncin nan Allah ya ba da labarin yadda za a yi su a nan duniya. Kowane irin laifi duk wanda ka yi, to a nan duniya Allah ya ce ku masa hukuncin kaza, ku sake shi zai tuba. Amma mutum ɗaya ne Allah yau ku mutane ya kashewa. Akwai bala'in da ya fi wannan? Sai shiga masallaci sai an yi sujuda ya saki ba. Wancan ma ɓangare su shiga masallaci sai ƴan uwansu su yi sujuda suna subhanallahi ba, sai a saki ba. Sai ka ce mutum ba da Allah. Ai ba ma magana musulmi, kafiri ma ba idan ka kashe shi haka kawai. Tun uwa musulmi, Allah ne ya kare mu. Don haka inna dina inda Allah al-islam wa ma ikhtalafa alladhina utul ilma utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum baghyan bainahum. Saboda gaba da kiyayya da yake tsakanin su, gaba da ƙin juna da yake iya gabanin su, suka ƙirƙiro wannan abu suka yi ta kashe juna. Wannan baya son wannan, wannan baya son wannan. Kawai wannan ba ɗan ƙungiyar wannan ba, wannan ba ɗan ƙungiyar wannan ba. Musulunci an ajiye shi a gefe, an ji ana kashe juna a gefe. Akwai bala'in da ya fi wannan? Ya ce Allah ya ce bagayan bainahu ya ce wa man yakfur bi ayatin lahi, to ga ayoyin alqur'ani Allah ya hana a kashe mutum. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazaohu jahannam. Wanda ya kafirce irin wa'annan ayoyi, to fa inna laha sari'ul hisabi. A gaya masa Allah mai gaggawar hisabi ne, hisabi ne irin taka dokar da aka masa nan. Ba wai zai bari sai a da duniyar da hukunta mutum yan ba musulmi, to balle an tada kiyama kuma. Sai ya ce mana:
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Fa in hajjuka, in sun jayayya da kai ya Rasulullahi akan wannan magana da na faɗa, nace inna dina inda Allahi al-islam. To fa in hajjuka, in suka maka jayayya akan wannan kalma cewa suna da wani addini bayan wannan, fa kun ka ce musu to ni kan aslamtu, na musulunta ne, musulmi ne. Aslamtu wajhiya, na miƙa fuskata, na musulunta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ni kaɗai ba, eh, Wa man ittaba'ani, da duk wanda ya bi ni musulmi ne. Kaga kenan kai ka fita. Ba ƙwarai da gaske. Annabi ya ce mafi yin saka musulmi ne. Fa in aslamu ko fa qad ihtadaw. Ka gaya musu masu jayayya, idan sun ce su ma musulmi ne, addinin su musulunci, faqad ihtadaw, ka ce kun hau kan shirya. Wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina ko ka faɗa wa utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi, wal ummiyina, da mutanen ka ummiyawa, mutanen Larabawa. A asalamtum, shin kuma ku musulunta, ku musulmi ne? Fa in aslamu, idan suka musulunta, Allah ya ce faqad ihtadaw, hakika sun shirya. Wa in tawallaw, idan suka juya baya, suka ce a'a, suna nan kan ƙungiya daban-daban daban-daban daban, shi ne wannan fa in tawallaw fa inna ma to kai ka faɗa kurun ka tafi. Ba dai ya faɗa ba, Allah ya ka bari da su. Fa inna ma alayka bala ko wallahu Allah basiru, Allah mai gani ne bil ibadi da bayi, sun bi wannan ɗin ko sun ƙi. Kai aikin ka ka faɗa ka tafi ka bar mu da su. In sun bi ka sun huta, in ba su bi ka ba akan wannan kalma ka bar su, za mu gani. Sai ya ce,
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda yakfuruna billahi ko bi ayatin lahi, suke kafircewa ayoyin Allah. A kaga bala'i ya hau kazamu tsakanin su da Allah. Sai Allah ya turo ayoyi, mutum ya ce bai yadda ba, a ya ja musifa a kansa. Wa yaqtuluna nabiyya ko kuma suna kashe annabawan Allah. Ka bala'i ya yi ƙara yawa. Sun kafircewa ayoyin Allah kuma suna kashe annabawan Allah, kuma bi ghairi haqqin, ba tare da dalili ba. In kwai ai in wa'azi in ba ka so ka wuce abunka, sai ka bari kawai, kar ka yi zagi, kar ka yi menene, kar ka yi sharri. Shi ne zama ka zama lafiya ko da na duniya ne. Wa yaqtuluna nabiyya bi ghairi haqqi wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas. Bayan nan suna kashe masu wa'azi daga cikin mutane, shi ne ya'muru bil qisti. Annabawa daban, mutane haka daban. Ya ka duk mutumin da kaji yana wa'azi yake shi annabi ne, to kafiri ne. Eh, ko wa'azi yake, ya ƙwarai da gaske, don an yi hakan ai har yanzu ma. Ai ma'anar rasulu ai manzo ne wanda kariya kake yi ma. Don haka manzannin Allah, annabawan Allah daban, amma Allah ya yarda ya amuruna na ya amuruna bi qisti minan kai mutum ne yake da kai mutum ne. Malami da Allah ya baka dama kai wa'azi, kuma ya yarda shi kira ku malamai wanda duk ya san wani abu to zai yi wa'azi. Amma zamowa annabi sai nadi daga Allah, zamowa manzo sai nadi daga Allah. Ƙwarai da gaske. Daga duk wanda ya kai manzo ko sai ya kawo nasa littafi. Wa'annan annabawa dukkan su wa anzala ma'ahumul kitaba. Babu annabin da Allah zai aiko ba za su littafi ba. Idan ma naɗa shi annabi suna zance da shi ta hanyar Jibrilu, to za a aiko Jibrilu a ce littafin wane kamar Attaura. An sani ya kuma bi hanyar biyu da ko? Amma wa ya faɗa? Allah ne. Annabawan ya aiko, amma sai su ɗauki littafin Annabi Musa. Annabi ne ya tabbata. Amma kai wa ya naɗa ka? Saboda tsaban wa'azi da kake annabi ne? A kai, ƙarya kake yi. Annabawa naɗi ne daga Allah. Allah ke naɗa su, Allah ke ba su manzanci, su aiko su, ya aiko su wajen mutane. Don haka wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti nasu fa bashirhum bi adabin alim. Waɗanda suke kashe annabawa, suke kashe mutane masu wa'azi malamai, waɗannan annabi ka musu albishir suna da azaba mai raɗaɗi in kiyama ta yi. Babu shakka. To amma fa duk da haka wannan ɓarnar ƙarama ce? Eh. To amma Allah ya ce tuba. Summa taba, summa tabu. Dan sannan fa atamu bayan sun tuba, dubi ne ɓarnar ka kashe annabawan Allah.
To ko malami ne wa'azi ta kashe, ai kashe wa uku kashe wa uku. Amma duk da wannan girman laifi Allah ya ce sun tuba, Allah ya karɓa. Wa bashirhum bi azabin alim. Sai ce mana.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Ulaika, irin waɗannan mutane, Allah ya ce aikin ya rushe gaba ɗaya. Fi duniya, a nan duniya, haka nan wal akhirah ko a lahira ma aikin su ya ɓaci, sun zama ɗan wuta. Abin da zai hana su shiga wuta, ɗan uwan su mushe in su tuba. Wa ulaika wa ma lahum min nasirin, kuma in an kai da kiya babu ne taimako. Alwale taimake su na sai ya ce mana.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Kun ji wani abun mamaki da Allah ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce alam tara, ba da gani ba ya Rasulullahi, ila alladhina, zuwa ga waɗanda utu, aka ba su nasiban wani yankin rabo min alkitabi, na littafi. Jama'a, kun ji abin da Allah ya tambayi Annabi. Ko mutanen nan yud'auna ila kitabillahi, ana kirayan su zuwa littafin Allah, su zo ga littafin Allah, Allah ya ba su, su zo su hukunci da shi, su zo su aiki da shi, su tafi aljanna. Sun mai tawalla fariqun minhum ko me ya kuma bayyana don littafin ya yi hukunci tsakanin su. Yanzu jama'ar musulmi, in ba Qur'ani na ba mu da mu da hukunci, sai mu zauna su da to hukuncin wa za mu bi? Sai na Allah. Amma ga Qur'ani ya ba mu. Daga tun da ya ba mu Qur'ani ne, Qur'ani shine ya kuma bayyana zai yi hukunci a tsakanin su. Ya zama manuwar, ya zama irin littafin nan da ake so da mota, sai a baka littafi dunkulalle, an rubuta injin daban, an rubuta abinan wayarin daban, kowane an yi tulla tullansa a cikin littafin. Wai an yi don makaniki in mota ta ɓaci sai ya ɗauki littafin ya duba, an ce ya haɗa wannan da wannan in matsalar injini, ya haɗa wannan da wannan in ruwaya ne. Jama'ar musulmi, haka littafin yake a Ƙur'ani yake a kawai wajen musulmi. Shi za a duba a gane menene Allah ya hana, shi za a duba menene Allah ya ce ai kafinta. Daga nan hukunci ya ƙare. Liya kuma bainahum, don littafin ya hukunci tsakanin su. Sun mai tawalla fariqun minhum, sai ga wasu yankin jama'a daga cikin su suna bayan tsarewa littafin su ƙi. Wasu mu'riduna, alhali suna bijirewa. Ana ce musu gashi, wasu mu'riduna, suna bijirewa. Kun ji abin da Allah ya tambaye manzon Allah. Dalika ko
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ƙara buɗe da ta'amila. Jama'a, kun ji a cikin dalilin da aka ji littafin Allah. Eh, kafi Allah zai faɗa mana yanzu. Zalika, abin da ya sa suka yi wannan, ana ce littafin ɗin su zo musu hukunci, suna bantsarewa, bi annahum, saboda su ƙalu, sun ce ko da an je lahira, lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe su ba, illa ayyaman ma'aduda, sai ɗan kwanaki ƙayyadaddu. Sai ka ce sun shawara da Allah da wuta kan ne ban bala'i a kai. Wai a ce shi ya sa suka yi littafin Allah nan. A inda kana kan ku salawati anna za ka dawo auta ba, in ce da farin kan za ka shiga, to kana shiga ƙarya ka ta ƙare mai fidda kai ba za ka samu ba kuma. Kaji mutum yana duniya da tada wani shiga wuta, wai ga daransa kwanaki ƙayyadaddu babbakan kaza. Sai wala ko wutan gobara, gobara ka iya cikin ta ba kwanaki ƙayyadaddu, kwana ɗaya kana ina kan dabban ta wajen mutum ba. Eh, yanzu yanzu gobara ya kashe ka sai ya mutu tas. Ka wutar lahira ba. Wai dai za su shiga kwanaki ƙayyadaddu, shi yasa suke wasa da addinin su. Shi yasa aka rubuta musu littafi daga Allah suka kowa da shi.
Tunda suka tashi suna kan su labari, bai iya karatun Alƙur'ani ba balle aiki. Kaji musiba. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudatin. Allah ya ce ayya wayannan mutane wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Abun da suke kirkira na ƙarya a gefen littafin Qur'anin nan ya rubuce su. Duk wanda yake wannan kalmomi a wajen Qur'ani yake yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Duk Qur'ani baya wannan surkulle. Sai dai ka tattara rubutun wasu ka zo ka ce ai malam Kashafi ma ya ce ba za a dawo ba. Shi yana da wuta, yana da aljanna. Kana da hankali ga Allah ka sa ido ga abun da yake gaya maka, ka ce ɗan ɗari ma ya faɗa. To ko duk duniya ta faɗa suna da wuta, suna da aljanna, ma yake da aiki a can? Ba su mallaki komai ba. Ma yamlikuna min qitmir. Allah ce ko ɗan rigar dibino nan a lahira ba wanda ya mallake ta. A ga ƙarshen hankali ya tabbata ɗan uwan musulmi. Allah dai ya ce wa garrahu fi dinihim ma kanu yaftarun. Abun da suke shirga ƙaryarsa ya ruɗe su don bai wani alƙawari da shi ba. Wani kuma zai kul atakattum inda Allahi ahada. Ka tambayi waɗannan masu irin wannan alƙawara, akwai ran da suka zauna suka yi alƙawari da Allah akan wannan batu? Falan yukhlifa Allahu wa'ada, ga kuma Allah baya saba da kun yi alƙawari da Allah babu. Kawai dai wa garrahu fi dinihim ma kanu yaftarun. Abin da suke shirga ƙarya a cikin addinin su nan ya yaudare su, domin Allah bai taɓa wannan magana ba. Sai ya ce
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت.
Na'am.
ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wannan fa aya an faɗa annabi yana sauraro daga Allah. Sai ya ce to Allah ya ce maka to fa kaifa, yaya ka gani ya Rasulullah, idza jama'anahu, in mu Allah mun taro su, liyaumin, da wannan yini, shi ne kiyama, wanda la raiba fihi, babu shakka a ciki, sai da suka yi suka samu abun nan ba haka yake ba. Allah ya ce fa kaifa, ya ka gani ya Rasulullah, dawowa za su yi cikin da kuma tambayar da Allah mai don Allah, yaya ka gani in mun taro su ga wannan yini da babu shakka, suka je sai da suka je suka samu wannan shiri da suka zo da su gaba ɗaya ba haka ba ne ya Rasulullah. Shi ne Allah ya ce wa manzon Allah fa kai ba yaya ka gani? An faɗi ko ba faɗi ba? Lokacin ba gyara, sun ƙoƙari yunƙurin masu dawo su gyara, Allah ya ce ba a dawowa. Suka ce rabbi shi kuma ko suna kamar da mu na ka sau uku wa ta kalmuna, kar ku sake magana da mu. Ya za ya dawo? Kawai ne an je an samu abin da aka shirya na ba haka ba, ba dawowa balle a gyara. Ɗan uwa musulmi, a ce an bar shiri tun farko, an bar shiri a duniya, daga nan za a kinta a tafi. Musulmi, kar ku ji tsoron, kar ku ji tsoron Allah bai saba alƙawari. Duk abin da ya faɗan nan alƙawarin aljanna da gurin ya kai ba ya saba. Sai ya ce wufiyat, suka samu an cika wa kullu nafsin, kowace rai, ma kasaba, abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, alhali ba a zalunta su. Lokacin ya zo samu kowa abin da ya zo da shi an masa, ya za su? Sai ya ce
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Ya ce Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, an dawo farkon rayuwar duniya, ka ce Allahumma ko ya Allah, kalin ta kalma kuma Allahumma, amma tana nufin ya Allah. Wato nuna shaddan nan shine harfu nida'in ta. In ka ce a ce ya Allahu, harfu nan na Allahumma ana ake ce Allahu. Alif da lam guda biyu ne ko a bayan nan su ne Allahu. Ina harfu nida'i al-mim mushaddada, wannan kifi mim mushaddada ana aka soka ya nida'i. Za ka in an zo fasaran da aka ce ya Allah.
Kada ba ga na'u da daɗin ba sai an warware, ko ba haka ba ne? Ya Allah, ka ce ya Allah, sai ne gaban malikal mulki. Kaga an tafi da harfin nida'i, ya Allah, ya malikal mulki. Inda an fatahu, to akwai harfin nida'i a baya kuma. In a harfin nida'i kuma inda aka ce inna ma yuridu Allahu ko yuzhiba an kuma rijisa, sai aka ce a halar baiti. Duk inda ka samu nada an mata fata, to akwai harfin nida'i, sai an bincike shi. Don haka ya Allah, sai aka ce malikal mulki, ya wanda ya mallaki mulki, ce musu tutin mulka man tasha. Ya Allah, kai ke ba da mulki ga wanda ka dama. Wannan nan sai haka ne ko ba haka ba? Eh, ko da ɗaya aka kai mulki ya dai kawo kai karfa karfa dai, to babu da yadda za a sai dai a barka kawai. Eh, akwai ma gefe a ce mulki ya yi a mulkin da aka bar shi zuwa zaune akan kujerar. Haka ne aka saba ko ba haka ba? To don haka Allah yana ga dama wanda ya ɗora wanda ya ga dama, a yi zagi, a yi zagi, a yi zagi, a kuma sai ya gama, sai ya tuke mulka nan ta. Amma fa wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kai ke cinke ka tuɓe mulki daga wanda ka dama. Wasu maza suna mulkin za a kashe su a sama. Aikin wa? Wasu masu mulki a ɗaki su tashi a ce a sun mutu, ba juyin mulki ba kwani, a ba saba haka ba ko a nan ƙasar mu. Ka ji tuɓe mulki. Wani ya ga dama a je an same shi da takardar fojire mai sauƙi kenan ai, shi da kansa ya bar mukamin ya yi da fojire ne. Certificate ɗin na firamare an ji an bincika babu, sakandare ma sai ya yi, ba makarantar da za a je a binciki fayil ɗinsa. Kuma wani shugaban majalisa da aka yi, ko ba haka wani shekara da shekaru na mulki, shi ne shugaban majalisa, rana ɗaya aka bar karo ya yi kogin takarda Amurka da kansa ya sauka. To kaga nan mai sauƙi ne. Ya kaga wanda Allah zai bi shi a jirgin sama, a ce a jirgin sama ya faɗo ya mutu. An taɓa yi ko ba sa ɗaya ba ma a nan ƙasar? Ƙwarai da gaske, sun suna gwamnan Kano an masa haka. Gwamnan Kano, ni dai ban faɗa ba, na yi misali da na Kano. Eh, ba shugaban ƙasa mai cikakken iko Sani Abacha duka wannan Allah ya gwada mana ayoyin nan. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kake kinke mulki da ƙarfi daga wanda ka ga dama. Da ba ku ya ce wato izu man tasha'u, kana ɗaukaka wanda ka ga dama ya Allah. Da ba a san shi ba, ba a taɓa jinsa ba, rana ɗaya sai a gani sai a ji shi. Daga in za a wuce sai an yi layi, in da wuce sai a taki mutane a sai ku ba da wuri. Yanzu Allah ya ɗauko shi ɓangaren ilimi, ɓangaren kuɗi, ɓangaren mulki, duk haka Allah ya saba. Wato izu man tasha ya ce wato zillu man tasha, Allah kake kaskanta wanda ka ga dama. An san shi da sai an yi duka ya wuce. Yanzu ya zo taron aure sai ya koma gefe da sai kaga sai yanzu ai ba taɓa yi ba. Misali nake yi ba zaki ba ne. A to yana da haƙƙi ya wuri shege kan shi ne kaza da a duniya ta saba yin haka ɗan uwa musulmi. In wato dukkan wanda ta waje kuma biya dukkan kai dukkan alheri a hannu kai ke duk mai neman alheri da ke wajen Allah. Dukkan alheri idan yana hannun mutane ba za su bayar ba, ko ba za su bayar ba, za su bayar ba. Lau anna an menene tan kullu wa tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi idan da amsakatu. Allah da kansa ya ba da shaidan nan, ya ce wallahi da ku ne kuke mallake da arzikin Allah kuke rabawa, da kun kame kun hana. To hasala ma za ta bar ku bayar ne da bakin ciki? Haba mutum da ku riƙe. Amma Allah yake biye dukan kai arziki gaba ɗaya a hannun sai. Yanzu in ba don arziki a hannunsa ba, da Allah ne annabi mutane ƙauye ya za su? In ku na gari ana ba ku kuɗi a mulki ana ko tare ƙauye ba.
Amma da in sun ɗauki sungumi sun je sun gyara gona, da sai in an je an sa musu hannu a yi ruwan, kuna ga rayuwa misali a fili yake, amma Allah ba sanarwa, ba wanda za a je a gani sai zo jika musu gonakin nan, su je su yi shuka, ya sake zuba ruwa na tsiran gero ko dawa ko masara, su yi noma, ya sake jika musu. Ba da kafin ka ce haka abin kuma ya tashi. To duk wannan in ba don a hannun Allah yake ba, wallahi ba zai yi ba. Da ya bi kai da duk mai neman alheri ya tafi wurin Allah. Kuma ba wai gida ne da su ba, wane ne je ga Allah nan. Ɗakin naka da kare na da dare a nan yake. Ta tafi ka tsaya a wurin kai alwala, ka ce masa ga halin da kake ciki. Ba wani gura da ne gan shi ba, a nan ɗakin naka. Kuma zai biya maka buƙata. Ya duka da kai ne innaka ko ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah kai ne iko akan bisa dukkan komai. Bangaren sarauta, ɓangaren azurta, ɓangaren mulki, ɓangaren ba da taimako. Allah komai a hannun kake kuma kake da iko a kai. To ubangijin Allah ka ɗaukaka mu. Allah kuma ka dubo mana albarkar Alƙur'ani kuma ka taimake mu. Lokacin ya kuma saura ta mu ji karatu.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Yace kuma ya Allah kai ne tulijul laila fin nahari, kai kake shigar da dare a cikin yini. Ɗazun nan kaɗan muna cikin ni, yau yanzu ba muna cikin dare. Ɗan uwa musulmi, wannan aiki sai Allah. Sai kul ara'aytu in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya'i. Inda za mu ƙyale ku da yini kwata kwata tutur, ba mu kawo muku daren ba, yinin ba, ko ba mu kawo muku daren ba, wa zai zo muku da lailin takunna? Wa zai zo muku da dare da za ku zo ku kwanta ku natsu a ciki ku huta zuwa gobe? Kuma inda ja'ala Allahu lakum al-layla wa la layla ko sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum. In mun bar ku da daren zalla, ba mu kawo muku yini da haka ku ba, wa zai kawo muku hasken da za ku haka ku neman abinci? Duk motsin da kai ka duba agogo 12, duk motsin da kai duba agogo 12 kuma na dare. Duk ɗauko agogo sai kai baccin da biyu ka sake ka ɗauko ka samu 12, kuma 12 ne ba ta ƙauran ba. Za ka fita ne? A kaga akwai musiba. Allah ya nuna duk nake muku don ku samu rayuwar duniya. Nake tulijul laila fil nahari wa tulijul nahara, kuma sannan mu shigar muku da yini kuma a cikin dare don ku samu wannan canji, kowa ya gina samu abin da zai ci. Wannan dalili ke wata kullum hanya ko kuma kai ke hudda rayayye min al-mayyit daga matacce. Jama'a dubu tsaba da zaka ɗiba ka ɗauki zunguru, tsaban nan ɗanya ce? Gaskiya ce. Yaya an baka da ita? Tsaban dai a baya dai Allah ne ya yi ta, to amma ta bushe. To yanzu ka je ka yi ƙoƙari ka fito da ɗanya daga cikinta, an barka da wannan aiki mai sauƙi da aikin. Yaya za ka fito da shi kai? Kuma a jikinta fa kake so ka sake samo ɗanya ka ci. Yaya shi ma an bar mu da shi da yanzu ga dai ta farko Allah ya yi, ta biyu mu je mu samu mu ƙoƙari mu yi da kanmu, ba za mu ci abinci ba. Wa tukhrujul hayya mayyiti, amma tsaban nan ka je ka shuka, Allah ya yi ruwa ta tsira ta sake maka zangaru ɗanyu, ka je ka sussuka ka samu abin da za ka ci dan uwa mutum. Sannan wa tukhrijul hayya min al mayyit ko sannan Allah ka duba yadda yake yi, ya samu wani usulun kafiri maƙiyin Allah, kuma Allah ba maƙiyinsa, sai ya samu annabin Allah a ciki. Dubi Annabi Ibrahim da ake, ka duba ka gani, sai a tsamo annabin Allah a cikin wani usulun kafiri kuma ɗan wuta. Dubi Annabi Ibrahim bayan an tsamo shi a kafiri, shi kuma in ya haihu annabi ne, in yi jikoki annabawa ne, In ya tattaɓa kunne annaka, in ya tattaɓa kunne duka annabawa ne. Jama'a ɗan yi bai fito ba daga cikin mushe ya ce wa tukhrijul mayyita min al-hayy, kuma Allah kai ke fito da macece marar amfani min al-hayy daga rayayye. Jama'a kun ji, ya fito da kuma mai amfani rayayye daga bushashe. Ku dubi Annabi Nuhu, dubi ɗansa, ya ce inna bini min ahli wa inna wa'adaka al-haqq, ya ce laysa min ahli innahu amalun ghayru. Wannan ilimi sai Allah. Annabi lahi wannan ba ɗanka ba ne, kare da faɗa. Addini ya raba ku, wannan kafiri kai ba, kafiri kai ba. Annabi Nuhu ya ce kafiri kai ba. Ku duba ku gani ne ɗan uwa musulmi. To haka Allah ya yi koyi a duniyar nan, haka har aka shigo mutane da ba annabawa ba, aka fara ce tukunna da farko kalmar aka ce ɗan malam ya ƙi wa takalmi kuma yadda ya same ni. Sai ga malam ne ko na duniya ne malam ne, eh rago da waye ka ni rago da wuyan gare ɗan malam. To duk irin kalmomin da Hausawa suke faɗa irin waɗannan da faɗa. Daga nan abin ya shafi kowa da kowa. Mutumin kirki ya fi mutumin banza, mutumin banza ya fi mutumin kirki. Daga nan har duniya ta tafi kuma. Duk Allah ke wannan canji in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tuqulu hiya min al-mayyit, ya ce fasaru man tasha'u, kuma Allah kai ke azurta wanda ka ga dama. Idan ba ka ga dama ba, duk zagin sa ba zai ba shi ba. Ya ƙwarai da su kullum ya kasuwa in yake yana zagi, Allah na ji, mutane na ji. Ƙarshe kuma zai ba shi ba. Yadda yanzu na haka zai koma. Babansa ma ba a bashi ba, kakansa ma ba a bashi ba. Yau shi zagi ne sa Allah ya bashi? Haka Allah ya yi. Zagi da ba zai bari ba har ya mutu, kuma Allah ba zai bashi ba. Yawa musulmi, wa tarzuqu man tasha'u, kai ke azurta wanda ka ga dama. Yana zagin zai ga wani ya zo ya ce ai ni alhamdulillah. Haka ne ko ba haka ba? Tani ne mu ba haka ne ke buɗe tawo. Yaya wane? Tafiya mai ya hamsin aka kira da aka bani. To ba zai ce fa Allah sa albarka ba, ko zai yaba. Abin da kuɗin sata ne. Kai da nan za ka kare. A kusa da gaske, Allah ba ruwan da kai. Dan ma musulmi, wa tarzuqu man tasha'u, Allah kake azurta wanda ka ga dama bi ghairi hisabi, ba tare da biyan wani ba. Sai bi ghairi hisabi a ya turo maka abin kawai ba tare da biyan wani ba. Sai ga ganka cikin arziki. Yace
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Na'am. An ce lokaci ya ku za ku sa ɗaya ko ba ku gobe. To Allah bai ya kai mu. Abin da muka karanta daidai Allah ya fara wa cikin ladan. Abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. Allah ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Wani musulmi Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah muna roƙonka albarkar wannan Alƙur'ani. Wannan zaɓe da zai zo, Allah ka sa a yi shi lafiya a tashi lafiya. Kar ya zo ya shafi wanda bai ji wanda bai gani ba. Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ka sa ya a yi zaɓen lafiya kuma a tashi lafiya a wannan ƙasa ta mu na Najeriya. A dukkan jihohinmu na Najeriya, Allah ka taimake mu, Allah ka samu gama lafiya. Wanda bai da lafiya cikin mu iyalai ko ƴaƴa ko shi, Allah ka ba mu lafiya. Wanda yake neman arziki wajen Ubangiji mu subhanahu wa ta'ala, aiki ne ko kasuwanci ko aikin hannu ko kuma dai wani alfarma yake nema wajen Allah tsakaninsa, Allah ka sani kuma Allah ka biya mana. Yan kasuwar mu Allah ka ƙara buɗi, wanda ba shi da komai Allah ka ba shi, wanda ba shi da jari Allah ka ba shi. Allah ka taimake mu, Allah ka samu gama lafiya. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.